In yau za ta kashe mutum 10, gobe sai ta ga 20. In jibi ta kashe 20, gata sai ta ga 30. Ba daji ba, ba karkara ba. To ka ga kau a mu talakawa da sauranmu, in mun biye ma gwamnati, neman kuɗi take yi. Tsakanina ga Allah, ba wani abu ba, neman kuɗi kawai take yi, ba don Allah ake yi. In dai don Allah ake yi, to da wannan abu bai faru. Kuma mu a mu na ƙauye babu ruwanmu da siyasa. In dai zama na tsakani ga Allah aka ce a yi, to a yi na tsakani ga Allah, babu ruwanmu da wannan siyasa, ba mu hana a yi ta ba. Wanda ya shiga ya je ya yi siyasa ce ta abin nan. Amma ba a cewa yanzu mu a Hilani ba mu da sauran daraja a rugage, kamar yadda shi hakimi ya faɗi, rugagen da ya ce ya sani sama da shekara 30. Tsakanin shi da Allah, yanzu cikin sama da 30 nan, a je kaddara a samu ruga sama da 40. Yanzu zai je ƙirga ruga 10 wurin? To adalci aka yi masu? Su ba 'yan ƙasa ba ne? Su ba 'yan ƙasa ba ne? Sannan duk da Hausawan da ke nan a koro su mana. Akwai inda ba 'yan ta'adda? Eh? Tsakiyar Ɗan Musa duk inda kai in ka tadda gida huɗu biyar, sai ka tadda na shiddan ɗan ta'adda ne. Tsakiyar Matazu in ka tadda gida huɗu, shidda, bakwai, sai ka tadda na takwas ɗin ɗan ta'adda ne. A haɗa a koro su mana. Amma mu an nuna mana ƙabilanci, komi ba mu sani ba. To wannan da za a yarda ta wuce. Kawai in dai abu ya faru, a tsaya a ja mai layi, wane aka yi aka yi kaza, don Allah kada a ƙara. A yi ma wa'annan mutane faɗa kada su ƙara. Ƙaddara in yaranmu suka kuskure ya samu suka kama wani, suka taho da shi daji, a nemi shugabanni, a nemi alfarma a maido shi. Idan ɓangaren ƙaddara jami'an tsaro suka kuskure wasu yaranmu suka kama, a nemi shugabanni, a yi haƙuri a bado shi. Ko a ƙaramar hukumar nan hata mu, duk zaman da muka wajen wata 4, akwai mutanen da muka kai complaint an kama mana, amma har yau ko ɗaya, ko zancen magana. To gaskiya mu gaya ma kanunmu gaskiya. Da irin wannan zama a fara shi a ce bai yin ƙarko, barin shi ya yi alheri. Kowa ya zanna yanda Allah ya yi shi. Ba dai mai iya hana wani abun da Allah ya niyyar bashi, ko ba gaskiya ba? To ni duk hidimar da za a yi da ni zan iya faɗa ma mutane bakin gaskiya ta, gaskiyar lamari mu za mu tsaya mu gaya ma kanunmu gaskiya. Ku sarakanmu na gargajiya, abun ya fi ƙarfin ku yanzu, makirci ya yawa a saboda ba ku da fawa a kujerinku, saboda ba a kallon ku da rahama. Mun san haka. To a tsaya a gaya ma jama'a gaskiya. Mu talaka za mu kare kanmu. Su dai jami'an tsaron da ake gani suna nan, jami'in tsaro dai yana nan. Yau za a je awo, ba abin da zai ƙara ma in ba bakin ciki ba, bai zuwa dai ya kwato ma. Jibi za a koma awo ma, bai zuwa ya kwato ma. Gatan jibi za a koma, bai zuwa ya kwato ma, kuma bai ɗauko ya maido ma madadin abin da aka ɗauka aka ba. To amma kuma kuke da matsala tun da kuke kai complaint. Da abin da aka yi da ba abin da aka yi ba, za ka ji an ce ai wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Su kuma sai a turo su don da sun koma mun ko kurciya ba su kashe, a ce an kashe mutum 10, a ɗauki kuɗin su a ba su. Inda kuka duba nan bindiga ce, in ka taho ka kashe ɗan bindiga, ina bindigar? Ka ɗauke ta ka maida ta mana shaida ka kashe shi. To wannan duk makirci ne. In dai za mu gaya ma kanmu gaskiya, mu gaya ma kanmu gaskiya. Amma duk zaman da za a yi, in dai an san ba za a iya taka ma jami'in tsaro burki, to gaskiya ni har in ga zaman nan bai da amfani. Dama ai faɗa ake gudu. To in kau ba a taka ma abokin faɗa burki ba, me amfanin zama? Baka yarda da ni ba, ban yarda da kai ba. Ka gan ni, na ganka, har inda ƙarfinka ya ƙare, har inda nawa ya ƙare. To ina za mu kai ƙarshe? To don Allah, don Annabi, mu kanmu ƙiyamul laili. Yawwa. Sannan kai ma DPO na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, kafin mu kai ga zama da ciyaman ɗinmu, dama ina da wannan ƙorafi. Gaskiyar lamari, in dai wannan abin muna so ya ci mana gaba, to duk alhormar da muka biɗa a tsaya a yi mana. In kuma kuka biɗa, mu tsaya mu yi maku. Shine daidai. Ba ku rena mana ba, ba mu rena maku ba. Shine ku rega mana, mu rega maku. Amma dai ai abun kunya ne a ce mu biɗi alhorma ba a yi mana ba. Abun kunya ne ku biɗi alhorma ba a yi maku ba. Babu wanda bai son ɗan uwan shi. Ko ba gaskiya ba? Saboda ni wannan abu ya bani mamaki.
Tun da ranar da aka yi wannan abi aka yi maganganu, ni da kancin kaina na kira, babu wanda ban kira ba, na faɗa mai tsakanina ga Allah, wani i don Allah da wani yaran nan a sake su. Yaran nan ko a sake su ko ba a sake su ba su hana abin da aka yi niyyar yi. To amma in adalci aka tashi aka sake su, wanda duk inda kai duk wanda ko baka taba sanin su ba, baka taba ganin su ba, aka ne aka ce ayi haka, ai zaka ji daɗi, ai rayuwa shi kowa da irin martabar da Allah ya mai ko. Saboda haka mu yi kanmu faɗa, kuma mu yi kanmu kiyamar lele, mu ruha ma kanmu asiri domin Allah, in dai gaskiya muka tashi. In kuma shin ba gaskiya muka tashi ba, to Allah kawai sai ya mana maganin abun al'amari gaba ɗayan shi, ko ba gaskiya ba? Saboda haka ina maka kowa fatan alheri, Allah kuma Ubangiji ya sa wannan abun da muka yi amfanin ne.